A yau wannan bidiyon zan nuna mana wata hanya wadda za ta zama garaɓasa ce ga ɗalibanmu wanda suka fara koyon AI tun daga farko har ƙarshe, wato yadda za a fara samun kuɗi da fasahar AI ɓangaren advertisement, wato tallace-tallace, wanda tabbas idan ka riƙe tallace-tallace kawai za ka rinƙa samun 'yan canji suna shigo maka akai-akai domin ka iya amfani da shi ta hanyar da ya dace. So ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka dai inda na shigo yanzu, zan shigo inda zan ɗauki wani master prompt da na ƙirƙira musamman ni nake amfani da shi. So amma na ba ChatGPT na ce ya bani shi a matsayin template domin in ba al'umma su ma su fara amfani da shi a duk lokacin da suke son za su yi wani advertisement na ko menene, shin data ce, turare kake saidawa, shaddoji, atamfofi, duk wani abu da ya shafi ɓangaren dai talla, kamfani ne ko wani abu za ka yi ma talla, wannan master prompt ɗin zai maka duk abin da kake so. Sannan za mu yi amfani da shi tare da ku a nan gurin ku ga dalla-dalla yanda zai fitar min da komai nawa cikin sauƙi, kuma in je in ƙirƙire shi cikin kwanciyar hankali ba tare da na sha wata wahala ba. Kuma ka fitar da professional advertisement, saboda shine ke catching eye ɗin mutane, shine ke jawo hankalin jama'a, kuma shi ke burge ɗan kallo ya tsaya ya kalla har kuma saƙon da kake son ka isa ya isa. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi wannan dai a cikin Google Doc ɗina ne, wanda zan aje link ɗin a cikin comment section ko kuma cikin description ɗin bidiyon mu, sai ku danna click ɗin link ɗin don mun ku je kuma ku kwafa. Kamar yadda kuke gani gashi, kwafar shi zan yi haka, ina dannewa haka zan danna kwafi. Da zarar na kwafe shi, kowane AI ka je ka kai mawa zai aiki. To a nan dai zan yi amfani da ChatGPT. Za ka iya shiga a Arena AI ka amfani da shi, za ka iya shiga a Gemini ko ma ina ne. Da zaran ka buɗe AI ɗin da za ka yi aiki da shi, da zuba mai kawai wannan master prompt ɗin. Kamar yadda kuke gani gashi na zuba mai kai tsaye. Da na zuba mai haka zai fahimci abin da nake so. Bari ku gani. Kun gani ya ce "Excellent." Kun gani, "Before creating the advertisement, I need to gather all the materials." Wannan shine mafi mahimmancin abu. Duk wanda zai kawo ma talla dole zai baka kayan aiki, su logo ne, su banner ne, su address ne, su contact number ne, su link ne na wani social media nasu, duk zai baka. Saboda kana ɗaura wannan prompt ɗin, kaga abin da AI ɗin ya tambaye ka. Me ya ce? Step na farko, "Please provide the following business information" ɗin, business name ɗin da za ka yi mawa, logo ɗinsu, website ɗinsu in suna da shi, phone number ne, duk abin da ba su da shi ba sai ka sa ba, zai amfani da abin da ka ba shi ne. Suna da physical address ne, sa musu. Social media link in akwai su, sa musu. Na biyu kuma ya ce me? Business details, wato what does the business sell? Kai mai bayani me suke saidawa, wanda shi ma yana da matuƙar muhimmanci. How are the target customers, sorry, who are the target customers? Su waye kake buƙata, target customers ɗinka, sorry, idan kana so. What problem does the business solve? So ga dai shi nan dai abubuwa dalla-dalla. Kuma yake ce maka "Prepare advertisement duration." Shin sakan nawa kake son za ka yi? In kuma akwai wasu daban ka faɗi. In 30 sakan ne, kamar yadda kuka gani dai muna amfani da 10 sakan ne, Google Omni ko ma Seedance ne ko ma ina ne da ke da sakan goma goma, kun ga zai kasa ma shi bidiyo uku kenan. Ga nan kuma language, ga nan prefer language, English ne, Hausa ne, ga su nan kuma menene, bilingual ne, Hausa, wato menene, bilingual ne, wato English da Hausa kake so tare, and others, shi ma sai ka bayani. Brand style, luxury ne, premium ne, emotional ne, waye ne, cinematic ne, technology ne da sauransu. So duk wannan abin da yake gaya maka, kawai abin da za ka yi yanzu, abin da zan nuna muku abin da za ku yi shine, misali yanzu za mu yi amfani da misali kamfani na na sai da data. Saboda haka yanzu abin da zan yi, zan je in haɗa duk wa'insu materials da zan amfani da su, wanda a ce misali ni ne nan naje zan ba wani talla ta data da, to abubuwan da za ku ga yanzu zan waro su ne abin da shi ma ya kamata nan ka bashi domin ya fara ma aiki. Na farko dai za ka gaya mai dai kana fa sai da data ne. Misali in data kake saida, in turare ne zaka ce turare muke saida. To kamar yanzu bari ku gani, zan ta in kwafo duk abin da nake buƙata, da logo na da banner da duk wani abu da nake so. Yanzu za ku ga na kawo mai su. Yawwa, to kamar yadda kuke gani yanzu gashi kun ga na zubo mai duk, ku duba ku gani fa. Duk wani abu da nake buƙata na tallar data tawa gashi. Kuna gani gashi? Duka na kawo mai shi. Yanzu kuma nan na sa mai address ɗin da nake so da phone number ta da komai. Sannan sai in ce mai misali nan gurin sai in ce Hausa nake so. Hausa kuma zan rubuta. Da na rubuta Hausa ya san abin da nake nihi. Kun gani? Kamar yadda kuke gani. Haka zan tura mai kuma in ce mai 30 second nake so.
Duk in mai wannan bayanin, kun gane? Duk wannan sun ya baka zaɓi ne, in ka sa maka mai shi a dunkule ko kuma menene, kuma sai ka ce mai professional advertisement kake so, cinematic and professional. Misali ka sa mai, in ka so kenan, sai ka ce mai cinematic and professional advertisement, professional advertisement. Kun gani? Wannan duk ƙari ne advertisement, duk dan ka ƙara inganta abin naka. Sannan kuma misali ka ce mai, da ma ya gani ya san ma abin da kake saidawa, amma bai sani ba ne ba, shine sai ka rubuta mai. Misali yanzu ga zan tura mai, duk akwai ƙarin da kake so ka ƙara. Misali yanzu kun ga na tura mai ko? Kun gani? Kun ga fa abin da na tura mai fa. Kun gani? Duk na tura mai information ɗina kawai, gashi nan kawai ya san yanda zai da ni kawai. Kun gane? Kun ga kawai ya ce, "Excellent, I have analyzed the materials you updated." Ga yanan ya ce brand Ufar Data, industry menene, telecommunication, menene, B2 digital payment service, affordable services, affordable kaza. Duk fa ya gane fa daga hotunan nan nawa. Kun gani? Target audience, shi ya ma gano masu waye target audience ina kenan: student, business owners, civil servant, online entrepreneurs, daily internet users. Ku ga fa, ban ma ce ba, kun ga ta dalilin wa'innan abubuwan kawai da na kawo. Kun gani? Wannan prompt ɗin mai zafi ne gaskiya. Saboda haka an mutum ya mallake shi, insha Allah akwai wanda za su ƙare da shi kuma za su samu alkhairi sosai. Saboda haka idan wannan ne bidiyon ka na farko, ya kamata ka yi subscribing da mu, saboda muna kawo hikimomi da dama da fasahar AI wanda zai sauƙaƙa muku a harkokinku na rayuwa, har ma ku rinka samun 'yan canji ta dalilin shi. So ba tare ɓata lokaci ba, kuna gani step 2 kuma ya ce brand analysis, ya gano Ufar Data ne, ya gano duk dai wani abu ne wanda ba wai ka ɓata lokaci ka karanta ba, sai dai in ka so ne sai ka ɓata lokaci. Story summary kuma gashi abin da yake cewa zai faru a ciki: A young Hausa man is about to attend an important online job interview. Just as he joined the meeting, his data finished. Panic set in. He rushed nearby shop. Kun gane kenan ko? Gashi da sauransu. To ga storyboard ɗin abin da zai mana. Storyboard na scene 1, kun ga 10 seconds zai mana amfani da shi. Saboda haka gashi ya tsara komai. Ga yanan storyboard ɗin image ɗin, ga yanan da zai kasance. Wannan shine storyboard ɗin. To abin da yasa ya baka wannan storyboard image ɗin, idan ka so a nan gurin ba a ChatGPT za ka yi hotunan ka ba, kawai sai ka kwafi wannan story. Kun ga dai abin da ya faru a nan gurin. Nan storyboard scene ɗin ne, abin da zai faru a bidiyon ne nan gurin. So amma me, ga kuma image ɗin ya baka wanda kawai da ka kwafe shi haka, ka san ka ga dama ka je ka kai shi inda za ka yi. So amma ni abin da zan yi a nan gurin a cikin ChatGPT kawai sai in ce mai kawai min creating image ɗin kawai. Saboda haka abin da zan ce kawai, create storyboard image for scene 1. Kawai sai in runguma hannuna. Gashi kawai haka. Kawai in jira shi ya min image ɗin, sai kuma ya min scene 2, sai kuma ya min scene 3, sannan sai in kwashe, sai kawai in ta in generating ɗin bidiyo na inda zan yi bidiyo na mai sakan 10 kawai. Da na gama sai in jona su, wanda duk za ku ga mun yi tare da ku a nan gurin, wanda insha Allah in kuka mai da hankali a nan gurin, wannan kun samu wani dama, ko in ce kun samu wani sirri da za ku rinka amfani da shi domin tallata hajojin jama'a, kuna samun 'yan canji a yau da gobe. In kai mai kyau, ka samu kwastomomi masu kyau. In ka tsaya kuma wasa kuma ka rasa abubuwa. So ba tare ɓata lokaci ba, bari jira mu gani storyboard ɗinmu na farko insha Allah. Shi yasa mu duk in kun ga mun ɗan yi shiru, to muna nan muna binciken abin da za mu kawo muku ne mai amfani. Gashi kamar yadda kuke gani, gashi nan gurin ya gama min storyboard na farko kamar yadda kuke gani a nan gurin ko. Yawwa, da dai storyboard ɗin, kar ku damu da yanayin hoton da ya zo ɗin a haka. Wannan storyboard ne, saboda haka ko da kwamfuta tana a gefe haka, kar ku samu damuwa. Lokacin da za a yi maka bidiyon ka, kwamfuta za ta juya ne, saboda da prompt ɗin da za mu yi amfani da shi nan, wai AI ɗin yana son ya nuna maka abin da yana son ya nuna mana a storyboard ɗin. Kun gane abin da yasa ya karkato yake nuna mana a nan gurin? Yana son ya nuna mana abin da a kwamfuta ya kamata ya nuna, kada video generator ya yi missing ɗin shi. Shi yasa ya nuno shi reconnecting. Kun gane? Sannan nan ma kuma gurin abin da yasa ya nuna mana a nan gurin, yana son ya nuna ma video generator abin da yake son ya display a lokacin da za a yi bidiyon, wato no data. Wannan kenan na farko. To saboda haka sai kuma mu ce ya bamu abin da za mu ce bamu, sai mu ce kuma ya bamu, ya mana creating kuma na biyu. Bari kuma mu danna kuma wannan ɗin, sai mu canza. Kun gani na danna kuma idan na cire two ɗin nan kawai zan cire shi in haka, to ya bani kuma storyboard na biyu. Gashi nan shi ma kuma kun ga yana mana. So bari mu jira shi ma ya gama. Yawwa, to kamar yadda kuke gani gashi, kun gani? Kun gani gashi nan gurin. Ya kuka lura? Kun gani an gama min storyboard na biyu ko? To sai kuma yanzu zan yi storyboard na uku, shi ma ga nan zan kwafa. Kamar yadda kuke gani gashi ina kwafar shi, zan ajiye shi a haka, shi ma kuma sai in sa 3. So haka sai kuma a yi min na biyu.
Kamar yadda kuke gani. So wannan abun, abin da nake son in nuna muku anan, bari dai mu gama bidiyon ku gani, za ku ga abubuwan sun fita yanda ya kamata ba tare da kun sha wata wahala ba. Ya danganta ga irin abin da ka nemi a baka. A cikin tambayoyin kun gani inda na ware abubuwan da nake so a bani. In na can sama za ku gani na nemi cinematic, na nemi waye da sauransu. So da haka professional da sauransu gashi. So a kuma cikin scene ɗina nan za ku lura bidiyo scene ɗin kamar na farko za ku gani misali ga yanan zai ce wane ne wane ne, no data, his expression kaza kaza da sauransu. Sannan sai mu je kuma na biyu nan gurin, gashi kuma Hausa dialogue menene sauransu, gashi nan zai yi bayani da sauransu. Wannan scene ɗin da zai faru ne, abin da zai faru. To gashi nan za mu wuce na gaba da sauran abubuwa. To saboda haka bari mu jira storyboard ɗin mu ya gama. Yawwa, saboda haka ga yanan yanzu sun gama mana storyboard na uku. Ya kuka gani, an dawo da shi still dai a cikin ɗakin kamar yadda kuke gani. To yanzu na samu abin da nake so, na samu storyboard ɗina guda uku. To haka sai in ce mai ya bani video scene na storyboard na farko. Sai in ce mai a misali, "Give me video prompt," kamar yadda kuke, video prompt for scene 1. Gashi kawai in sa mai scene 1 kamar yadda kuke gani gashi. To yanzu kawai ya san abubuwan da zai faru. To yanzu zai bani video prompt na scene 1, wanda gashi na yana mun generating image, wanda bari mu jira mu ga sakamakon da zai bamu, wanda rubutu na so ya bani, amma kuma ko da ya baka image ɗin, so mu jira mu ga abin da zai faru a cikin image. Yawwa, so yanzu kamar yadda kuke gani da ya bani shi a rubuce, wai in zan tafi da shi a haka kenan fa. Kun gani ga yanan ya gaya min duk abin da zai faru a ciki da sauransu. So amma abin da nake so, ban san in tafi da shi a haka kada in rikita video generator tawa, amma in na ga dama zan iya tafiya da shi a haka ya fidda min shi, amma sai in ce mai to in written nake son shi. Sai in ce mai write down in plain text haka kamar yadda kuke gani gashi. So da na rubuta mai haka, kun gani zai rubuta min shi a plain text. Kun gane kenan ko? So haka abin yake. Nan ya bani option ne in zan tafi da shi da hoto, ana iya tafiya da shi da hoto kuma ya bada sakamako. Bari in buɗe muku gani. Kun ga inda indicating sakan 10 ga ya can, kuma nan opportunity ne slip away, ga yanan prompt ɗin bidiyo da zai faru, ga camera shot nan, ga waya da sauransu. So wannan prompt ɗin yana da matuƙar kyau. So da gashi nan ya bani shi a haka. To duk abin da ya bani a haka sai in kwafe shi. Kuma anan ma zan iya cewa make it. Duk ina nuna muku hanyoyi mafi sauƙi ne. Make it one click to copy, one click to copy. Kun gani? Saboda ya daina bani shi, kun gani. To one click to copy shine zai baka dama ka danna wannan abun kwafin ƙwaya ɗaya ka kwafe shi kai tsaye bayan ya zuba maka prompt ɗin kamar yadda kuke gani gashi. Yawwa, to abin da zan yi kawai nan gurin sai in yi ne, sai in danna wannan abun kwafi. Kun ga haka fa na kwafe shi gaba ɗaya. To sai kawai in wuce Flow ɗina kai tsaye kamar yadda na gaya muku, kowa dai ya san inda ake zuwa Flow dai. Gashi nan zan wuce kai tsaye zuwa Google Flow ɗina, wanda already dama mutane dama sun san yadda ake amfani da shi. Gashi na shigo cikin nawa. Bayan na shigo zan duba in ga shin ina ma da credit ɗin. In ban da shi sai in san yadda zan yi in samo shi. Gashi nan na buɗe gurin, zan je in duba in ga ina da credit ɗin. Yawwa, kun ga nan ƙwaya 11 gare ni a nan gurin. So haka wannan zai ishe ni, ba zai ishe ni ba. To so haka bari in san yadda zan yi in samo credit. Kowa dai. Yawwa, saboda haka ga yana shigo Google Flow ɗina kamar yadda zan yi amfani da shi, kamar yadda kowa na nuna mai yadda ake amfani da shi. In baka sani ba, kana iya shiga cikin videos ɗin mu za ka gani. Kowa dai ya san Google Flow, ko Google Flow ko Seedance, inda kake so za ka iya zuwa kai bidiyon ka. Manufan mu nan dai mu koya muku yadda ake advertisement ɗin. Gashi nan zan danna gurin uploading haka kamar yadda kuke gani. Bayan na je na ɗauko shi hoton, kamar yadda kuka sani, za ka je ka ɗauko hoton, za ka ɗauko scene 1 ɗinka, za ka je can sama, ga yanan scene 1 shine wannan. Wannan da kuke gani shine scene 1 ɗin mu ko. Gashi nan kawai in danna mai copy kamar yadda kuke gani. Gashi zan yi downloading ɗin shi kai. Na danna abin downloading, ga yana downloading, kun ga ya gama. To sai in koma Google Flow ɗina. Da na dawo Google Flow ɗina, abin da zan yi gashi nan kawai dama anan na taɓa. Kun ga inda na taɓa ya ko wannan ɗan plus sign ɗin, ga yana na danna upload. Sai na fara kawo shi kamar yadda kuke gani. Gashi na danna, to zai sauka a cikin wayan. Gashi nan yana sauka a nan gurin. To sauran ma ina iya in kawo su ba tare da ɓata lokaci ba, inda kawai da na yi wannan sai kawai in ɗauko ɗayan shi ma in kawo shi dukansu. So haka bari mu je mu ida downloading sauran kafin wannan ya gama. Kamar yadda kuke gani gashi shi ma wannan zan ɗauke shi. Kuma abin mamaki, kun san ChatGPT sun iya hoto. Kun gani yana maintaining consistent characters ba tare da an ɓata ma kowa. Kamar ku duba ku gani nan ciki fa, ku gani fa logon Ufar Datan da komai application nawa ya bayyana a cikin wayan.
Ku tabbata kun ga abin yana tafiya yadda ya kamata. A nan ma kuma in zan download wannan, ku duba ku ganin interface ɗin Upper Data ɗin ya bayyana komai a cikin. Gashi nan shi ma sai in danna kamar yadda kuke gani, gashi. Ga ne shi ma zan yi downloading ɗin shi. To saboda haka me ya rage min a yanzu kuma? Sai kawai mu koma nan ɗin. Da mun dawo nan ɗin, abin da za mu yi shine sai mu loda sauran su ma kamar yadda kuke gani, gashi. Sai mu kawo sauran su ma kuma abubuwan kamar yadda kuke gani, ga da wannan da wannan, shi ma sai mu sauke su. Ga su nan su ma suna sauka a nan gurin. Saboda haka a cikin ma storyboard ɗin naka, idan ka fara amfani da shi, ka ga dama ka ƙara cewa in kana so a more details, kana iya kai maintaining visual characters da more details, duk zaka iya ƙarawa a cikin, ya danganta abin da kai selecting. To yanzu ga kun gani na kawo nan gaba ɗaya ko. To yanzu me ya rage min kuma? Sai in kwafo wannan scene ɗin na farko, gashi nan wanda an maida min shi one click to copy, gashi nan na kwafe shi. Saboda haka sai in dawo nan, sai in zo in taɓa wannan plus sign ɗin na ƙasa, sai in ɗauko storyboard ɗina na farko kamar yadda kuke gani, gashi kuma kawai zan zuba wannan prompt ɗin gaba ɗaya. Bayan na zuba shi kuma, ka tabbata nan setting ɗinka ya je a sakan 10, kuma yana nan kuma Omni Flash kamar yadda kuke gani. Ga kuma in na kwance ne, in na tsaye ne, sai ka zaɓa. Ni na kwance, na tsaye zan yi amfani da shi. Saboda gashi nan kun gani na gama saita komai na. Saboda haka sai dai in danna arrow ɗin nan kawai, gashi bayan ƙara fassin yawa. To kun gani, sai in danna arrow ɗin. Da na danna arrow ɗin, kuna gani gashi zai fara min reading a nan gurin, zai fara min generating bidiyo na na farko. Yanzu za mu saurara mu ga bidiyon mu na farko sakamakon da zai bamu, sannan sai mu generating na biyu. Kuma mun ga dama ba tare ɓata lokaci ba, muna iya generating na biyun, mu generating na ukun, yadda kada mu ɓata ma kanmu lokaci. Da na zo nan kawai sai in ce ma ChatGPT kawai ya kuma bani scene 2. Da na ce mai kawai scene 2 kuma haka, ina ce mai scene 2 kawai ya san abin da nake so, saboda ya bani na farko ai. Saboda haka da ka ce scene 2, kaga abin da ya san kawai me kake so, saboda ai dama ya baka na farko. Saboda haka zai ci gaba da amfani da abin da kake buƙata. Kamar yadda kuke gani, gashi shi ma zan iya kwafar shi kai tsaye. Da na kwafe shi ma sai in dawo nan, kafin wannan ma ya gama, na ga dama in tunkuɗa mai ɗayan shi ma kawai kai tsaye. Da na zo na danna wannan plus sign ɗin, shi ma in danna wannan. Da na danna shi ma sai in aje shi, ya ma riga ya gama ɗin kamar yadda kuke gani. Amma ga nan zan tura na gaban shi ma, so domin shi ma ya ci gaba. Gashi nan shi ma na tura shi kamar yadda kuke gani. So ga nan wannan ne shine bidiyon mu na farko. Bari mu kunna shi mu ga sakamakon da ya bamu. Gashi, bari mu gani. To ya kuka gani?
Yanzu kuma data ta ƙare? Interview ɗina fa yanzu zai fara.
Ya kuka gani? Kun gani? Kun ga tifan an kallo mai shi ta gaban
Yanzu kuma data ta ƙare? Interview ɗina fa yanzu zai fara.
Ya kuka gani? Wannan kenan. Ga kuma wannan na yi na gaba. To yanzu za mu je mu ci a bamu scene 3 ɗinmu. Shi ma kuma gashi nan. Bari mu gani shi ma kuma scene 3. Shi ma sai mu rubuta mu ce scene 3. Gashi. Shi ma da mun ce scene 3 ya san abin da zai bamu. Ya san kawai prompt da muke buƙata. Kamar yadda kuke gani, gashi. Gashi. Gashi nan shi ma ya gama rubuta mana prompt ɗin mu kai tsaye. Saboda haka shi ma me ya rage mana kawai yanzu? Sai kawai mu kwafe shi, sai mu koma Google Flow ɗin namu. Lokacin da za mu koma za mu ga mun tabbata ɗayan ya kusa gamawa. Gashi nan yana yi, to amma ba sai mun jira shi ba. Sai mu ƙara danna wannan gurin plus sign ɗin domin mu ɗauko, ya ma gama shi ma kun gani. To abin da za mu yi, sai mu koma mu ɗauko na gaban shi ma. Wannan kenan. Shi ne na ukun mu kenan kamar yadda kuke gani, gashi. Shi ma mun yi pasting ɗin shi. Bayan mun pasting shi ma za mu tura shi ma ya ci gaba da mana. Kafin nan za mu kunna shi kuma wannan ɗin shi ma kuma gashi nan, bari mu gani.
Har yanzu kana wahala? Aha. Ka sauke Ufar Data mana. A cikin 'yan daƙiƙu komai ya ƙare. Da gaske? Gwada ka gani. Har yanzu kana wahala?
Ya kuka gani?
Ka sauke Ufar Data mana.
To saboda haka yanzu sai kawai mu jira kuma na ukun ya zama shi ma ready. Kun ga da mun gama mun samu videos mu guda uku wanda za mu yi amfani da su, wanda kuma sai mu shiga video editor mu kuma mu jera su, su kuma ba da ma'ana gaba ɗaya. Gashi nan kuna gani dai, na farko ga yanda yake, na farko kun ga yanda yake dai. Mun shigo nan gurin kun gani gashi.
Kai, yanzu kuma data ta ƙare? Interview ɗina fa yanzu zai fara.
Kun gani aka nuna ya fita kenan, sai kuma a gan shi a nan waje. To ga kuma nan ya dawo gida, bari ku gani.
Na gode sosai. Kada ka bari ƙarancin data ya hana ka cimma burinka.
Ya kuka gani? Shikenan na gama videos ɗina gaba ɗaya.
So me ya rage min kawai yanzu? Sai kawai in yi downloading ɗinsu. So wannan na yi shi ne ɗan gajere, amma in ka so kana iya yin shi har sakan 60 ko ma fiye da haka.
Yanzu kuma data ta ƙare?
Yanzu dai ga nan zan yi downloading abubuwa na in sauke su a waya.
Interview ɗina fa yanzu zai fara.
Yanzu me ya rage mana kawai? Sai mu shiga kawai video editor mu kamar yadda kuke gani gashi. Za mu shiga misali ko CapCut ne misali, sai mu shige shi, ko kuma duk wata video editor da kake da ita za ka iya shiga shi, sai ka kawo videos ɗinka gaba ɗaya wanda za ka yi amfani da su kamar yadda kuke gani gashi. Yawwa, to kamar yadda kuke gani gashi, sai in kawo kawai na farkon, in kawo na biyun, in kawo na ukun. Shikenan kawai sai in ɗaura su gaba ɗaya su sauka a wayata a cikin video editor ta kamar yadda kuke gani gashi. Yawwa. So yanzu bayan sun shiga, sai mu ga abin da za mu yanke da abin da ba za mu yanke ba in akwai, in kuma babu shikenan sai ka tai haka ka gani. Yawwa, akwai abin da za ka yanke? Eh, kamar yadda misali kuke gani nan. Kun gani nan hoton ne na farko na storyboard ɗin namu, amma sai mu datse shi, bai da wani amfani a gurin. Ya fara daga daidai position ɗin ne gashi. Wannan kenan. To shine kawai abin da damuwar shi yake ciki kawai gashi. Me sai mu kunna yanzu mu gani kawai gashi. Bari mu gani.
Kai, yanzu kuma data ta ƙare? Interview ɗina fa yanzu zai fara.
Kun gani?
Har yanzu kana wahala? Aha. Ka sauke ufar data mana. A cikin 'yan daƙiƙu komai ya ƙare. Da gaske? Gwada ka gani.
Ya kuka gani?
Na gode sosai. Kada ka bari ƙarancin data ya hana ka cimma burinka.
Kun gani? Me ya rage yanzu? Shikenan kawai. Ƙarshe ga sunan website ɗin, ga kuma abin nan ɗin nan da ya kamata, Play Store ɗin nan da kuma number waya. Shikenan fa abin da za ka yi kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Haka ake yi, saboda kuma ku je ku jarraba yanzu domin ku ƙara samun ingancin aikinku duk lokacin da za ku yi advertisement, sannan kuma za ku ƙara iya inganta shi fiye da haka. Ya danganta ga yadda kake son master prompt ɗin naka. Saboda haka kafin nan misali bari ma in ƙara baku hint ɗin, bidiyo bai tsayi inda ilimi zai ƙaru. Ina iya zuwa ChatGPT ɗin misali, sai kuma in ƙara ce mai in je kan wannan misali advertisement ɗin da zan yi kamar yadda kuke gani gashi a nan gurin. Kamar yadda kuke gani, sai in ce to create another misali a storyboard image with enough details. Kamar kun gani ko, including visual descriptions, kamar yadda kuke gani, sai kawai in tura mai. So shi ma wannan duk a cikin gurin ne kun gani. Kakka taɓa barin inda ka fara amfani da prompt ɗin nan, kakka taɓa barin shi, saboda idan ka bar shi zai kasance kuma bai san kuma abin da kake so ba wanda zai rinka tsara ma a yanda wannan master prompt ɗin ya zo ma. So haka yanzu bari mu jira mu ga sakamakon da zai bamu. Kun ga dai mun yi bidiyo na farko ya fita yanda ya kamata. So sai kuma a ce kana son more details fiye da haka, to shine wannan turancin da na zo na ƙara mai a nan gurin, wanda kai ma za ka iya ƙara mai a duk lokacin da za ka yi amfani da shi. Gashi nan za mu jira mu ga abin da zai bamu next. Yawwa, to kamar yadda kuke gani gashi, kamar yadda kuke gani gashi, kun gani da more details da sauran duk abubuwan da ake buƙata, gashi nan ya bayyanar da su a ciki dalla-dalla, ya sa su a nan. Kun gani ya ce nan shine app showcase, yanda application ɗin yake ciki gashi nan, ga kuma wannan, ga wannan, ga dialogue, ga sauran abubuwan da duk zai buƙata, duk ga su nan ya bayyana a nan cikin. To wannan ma kai ɗai in ka ɗauke shi kana iya ka ba AI generator kuma ka ga ya baka sakamakon da kake so. Misali bari mu kwafe shi ya zama sample a wurinmu ba tare da wani prompt ba za mu te yau yanzu. Ba tare da prompt za mu te ba, kawai shi kaɗai za mu te da shi kuma mu ce ba mu abin da muke so. Shi ma wannan hanya ce mafi sauƙi wadda in baka son tafiya da prompt. Kamar yadda kuke gani gashi na ɗauke shi. So wannan karan ina zan je? Bari mu shiga YouTube, za mu shiga. Bari mu kai mai YouTube. Yawwa, bari mu kai mai YouTube. Gashi kamar gani gashi yanda na saba, in na shigo YouTube ɗina zan zo gurin wannan ɗan abubuwan kamar yadda kuke gani. Wannan karan YouTube muka zo mu da shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani shi, na zo YouTube ɗina, na shiga gurin da ake yi, ga yanan gurin image. Yawwa, na ɗauko shi, sai in ɗauko shi gashi nan misali haka. Kun gani?
So bayan na ɗauko shi, bari mu ga ko YouTube zai mana. Sai in ce create 10 second video using this storyboard. Kawai sai mu tura ma YouTube. Bari mu gani. YouTube za su iya ɗaukar storyboard? In suna ɗauka, kun ga shikenan ka samu hanya mafi sauƙi da za ka ringa amfani da storyboard ɗinka kyauta. Saboda YouTube dai ba su taɓa ce mana ya ƙare ba, mu yi haƙuri sai gobe. To shi yasa na kawo mu cikin shi yanzu ya kasance. To kun ga kamar misali wanda ɗan kallon farko farko ne, kun ga da ya kalla ba zai san wannan ƙarshen ba. So kun ga wannan ilimi ne wanda in ka kalli bidiyon ya kamata ka tsaya daga farko har ƙarshe ka dire shi, saboda baka san inda zai ma amfani ba a lokacin da kake kallon bidiyon. So bidiyon mu ba ɗan shaf shaf ba ne, bidiyon mu ɗan a natsu ne a yi bayani yanda ya kamata. Saboda haka gashi nan yana yi, za mu ga kuma sakamakon da YouTube zai ba mu, wanda da ni da ku zai zama gwaji ne, kuma za mu ga kuma abin da zai ba mu in yayi da kyau, kowa ya san an samu hanya mai kyau. In kuma yayi ba da kyau ba, mun san yadda za mu je mu gyara shi. Gashi nan za mu jira mu gani. Kun ga ban taho da prompt ba, kawai details ne a cikin kawai storyboard ɗin na taho da shi domin in ga sakamakon da zai bani. So gashi nan ya gama mini. So za mu gani me zai ba. Ya kuka gani?
Muna jin ka yanzu. Za mu fara interview. Na gode sosai.
Ya kuka gani?
Muna jin ka yanzu.
Kun ga a cikin YouTube ma nan.
Za mu fara interview. Na gode sosai.
Yau. So haka abin yake, bai da wata wahala kamar yadda kuke gani. Saboda kuma yanzu ku je ku fara jarraba naku domin ku rinƙa samun ingancin abubuwa kamar yadda na nuna muku. Sai mun haɗe da ku a bidiyo na gaba. AI with Ufar.